Kada ku manta, masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji bayan Amatu ta zo salon, madam ta ce an yi replacing ɗinta, ta gyara zama tana cewa, "To, ina taya ki murna, madam, ban san an maida ke manaja ba da bana na." Aji abin da take yi dai tana yi wa Amatan kallon mamaki, saboda ta san bakar magana ce ta jeho mata, wato tunda ba ita ce manaja ba, ba za ta iya koranta ba. Yanzu za mu ci gaba. Amatu na ganin ta kunna ta, aiko ta gyara tsayuwarta za ta sake wata maganar, aka buɗe ƙofar shigowa ana cewa, "Welcome ma." Madam ce ta yi saurin aje tawul ɗin hannunta tana nufar ƙofar, bakinta washe tana cewa, "Welcome ma." Gyara tsayuwa Amatu ta yi ba tare da ta juya ba, kuma ba ta da alamar juyawa. Ta ji an kira sunanta, da sauri ta juyo saboda ta ɗauki muryar. Aiko ita ɗin ce. Ta ƙarasa gabanta tana kallon Madam Bell, ta saki yaƙen tura haushi ta ce, "Madam, dama ban kwana na zo miki fa, tare da taya ki murnar samun matsayin manaja, don haka Allah ya sanya alkhairi." Kallon Hajiya Aisha ta tana kakalo murmushi ta ce, "Hajiya Mama, ina kwana?" Murmushi mamakin ta Ummi ta saki tare da kallon Madam Bell ɗin ta ce, "Dama ita na zo nema fa, sai dai next time idan na dawo, amma mu je ko?" Gaba Amatai tana murmushin farin cikin daga yau rayuwarsu za ta canza idan har Hajiya Mama ta bata sabon aikin da take cewa za ta bata ɗin. Motar Hajiya Aisha ɗin suka shiga, wani sanyin AC da ƙamshi ya ratsa ta. Ta limshe ido tare da shafa kujerar da ta jita a ciki ta yi wani irin laushi da santsi. Yau ne a karo na farko a rayuwarta da ta taɓa shiga mota irin wannan. Dan rabanta da shiga ma taxi ta fi shekara 10 rabanta da ta shiga. Kallon motar take yi ta ko'ina tana taɓawa, ta kasa ɓoye farin cikin da take ciki. A fili ta ce, "Hajiya Mama, ko a haka kika bar ni, ai kin cika min ƙaramin burina." Ɗauke kai Hajiya Aisha ta cikin gundura da Amatin tun yanzu ta ce, "Motar ma gaba ɗaya za ta iya zama mallakin ki ko ɗan uwanki Usi da wanda ma ya tsince ku idan har zaki yi abin da nake so, wanda a wata 5 kin gama aikin ki kuma kin mallaki abin da zai yi zaki hannun riga da talauci." Fakin motar ta yi daidai kunar gidansu Amatu, wanda ya sa ta juyowa ta kalle ta ta yanda ta san gidansu. Za ta yi magana Hajiya Aishan ta katse ta kai tsaye da cewa, "Zan baki naira miliyan 3 tare da makaranta mai tsada wanda ɗan uwanki har ya gama, sai gidan zama mai kyau, ga kuma kawunki da jarin sana'a mai kyau, ga matar kawunki, idan har zaki mun abin da nake so." Suman zaune Amatu ta yi tare da sakin baki gaba ɗaya, ta ɗaga hannu tana lissafa abubuwan da Hajiyar ta ce mata, har lissafin ta ya ɓata. Ta yi saurin girgiza kai tana ɗan ɗaukan kanta ta ce, "Amatu, Amatu, Amatu, ɗago, dawo, ɗago kanki mana. Hajiya Mama, duka abubuwan nan da kika faɗa, sai dai na ji daidai kuwa? Kowanne duka yadda kika faɗa haka ne?" Ƙaramin tsaki Ummi ta saki tare da buɗe wata 'yar jaka da ke ɗauke da kuɗi 300,000 ta miƙa mata tana cewa, "Ki je ki ba su kawunki wannan, idan kin gama aikin zan baki dukkanin abin da na ce. Ƙaninki kuwa zan baki takardun makarantarsa ki riƙe a hannunki." Da sauri ta karɓa kuɗin ta shafa su cikin zaƙuwa take cewa, "Wannan yanzu duk nawa ne halak malak? Hajiya Mama, na amince zan miki aikinki, ko ma wane iri ne, na shekara 5 ma zan miki, ba na wata 5 ba." Kallon takaici Ummi ta mata tana mamakin ta, sai dai duba da 'yar tasha ce kuma 'yar bola, hakan ba wani abin mamaki ba ne, don duka tarihinsu ta samu a gurin binciken da ta sa aka mata a kansu, wanda Alhaji Manda ne ya bada baya jin ya bada bayanin, shi yasa ta san tsaf Amata za ta yi wannan aikin. Ta san za ta yi shi tsaf in dai akan kuɗi ne. "Zan je da ke gidana, za ki gabatar da kanki a matsayin wadda aka yi wa fyaɗe har da ciki a jikinki. Ba shaidu, duk wasu manyan shaidu na tanadar miki, tun daga kan likitoci har zuwa abin da zai biyo baya. Aikinki na kammala, na tanadar muku gida da sana'ar yi a wani guri can nesa da nan za ku yi, ba za ku sake dawowa nan ba. Shikenan fa, kun yi bankwana da talauci da damuwa, za ku samu damar fara sabuwar rayuwa ne." Duk iyayen da ta ruɗe da jin abubuwan da za ta samu, ba ta taɓa kawo Hajiyar ba ta da isasshiyar lafiya ba sai yanzu da ta yi wannan maganar, amma kuma ba ta ga alamar hauka a tare da ita ba. Ita dai yanzu matsalar ta ɗaya ce.
Ko Hajiya na da lafiya ko ba ta da lafiya, ba za ta mayar mata da kuɗin nan ba. Wannan kenan. Yadda Amatin ke kallon ta yasa ta fahimci tunaninta, ta ɗan ƙaƙalo murmushi, ta ɗan saki fuskanta ta ce, "Dan na ce ɗana ne fa, ni ce na haife sa. Na sa ki min hakan ne saboda ba na son a bawa ‘'ya'yana mulkin da za su cutu, kuma Allah ya tambaye su ranar ƙiyama. Mulkin Zabira akwai haɗari a cikinsa, za a iya hallakar min da ‘'ya'ya saboda kwaɗayin mulki. Shi yasa nake so ki je a matsayin hakan. Don haka a bawa ‘'ya'yana mulkin, da zarar an naɗa wanda ya kamata a naɗa, zan kai ku inda za ku yi rayuwa a cikin farin ciki da walwala." Shiru Amatu ta yi tare da gyara ta gyaɗa kanta saboda soyayyarta da kuɗi ya sa kai tsaye ta yi na'am da hakan kai tsaye, tunda dai dama ai ceton rai ne ma ashe za ta yi, ko ba komai babu ruwansu da wani abun kunya, tunda dai ba yi ta yi ba, kuma ta san dai kawu ne ba zai yarda da wannan tsarin ba bare iyaye. Kallon kuɗin ta yi ta kalla Hajiya Aishan ta ce, "Kina da tsarin faɗawa kawuna ya amince? Dan ni dai na riga na amince." Murmushi Ummi ta saki tare da tayar da motar suka ƙarasa shiga layin gidan su Amatin. Ta ce, "Kawunki ba zai san gaskiya ba saboda gudun samun matsala a gaba. Ki dai saka a ranki aikin kuɗi ne zaki yi domin samun ingantacciyar rayuwarsu. Kawai zan aiko a sanar da shi kin samu aiki a Zabira tare da albashi mai kyau, za ki ringa zuwa duk sati kina ganin su har tsawon wata 5. Kawu ba zai yarda ba," ta faɗa tana tunanin mafita. "Kar ki damu, zai yarda. Idan wadda zan turo ta zo, sai ki ƙara da dabarunki ta yadda zai yarda ɗin." Kallon ta Amatu ta yi kafin ta kalli kuɗin tsawon daƙiƙu tana nazari, zuciyarta na son yin rawa a al'amarin, amma fa burinta na hana yin hakan. Rintsa idanuwanta ta yi tare da sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ta furta, "Na amince, sai ta so, ni kuma ina fatan wannan alƙawarin ya cika." Gyaɗa kai kawai Hajiya Aishan ta yi tare da nuna mata ƙofa. Fita ta yi tare da kuɗin, ta bi motar Hajiya Aishan da kallo har ta ɓace mata. Ta sauke ajiyar zuciya tana cewa, "Amatu, wannan sana'a ce ko rashin wannan sa'a ce ko kuma rashin sa'a?" Tana shiga gida kai tsaye gurin su kawu ta je. Allah ya sa ma duk suna cikin ɗakin su. Suna cikin ɗakin su kawu, har da Usi da ya shigo yana shan magani. Kawu kuma na gefe yana shan waƙar ɗan Indo. Ta ƙaraso ciki tana sallama tare da ƙarasawa ta zauna a gefen Iyami da ke kallon su take kallon sa. Usi na shan magani, ta ajiye ɗaurin kuɗaɗen tare da sauke ɓoyayyen numfashi. Zancen da za ta ƙirƙiro ta faɗa musu. Idon kawu na sauka kan kuɗin ya tashi zaune da sauri daga kishingiɗen da yake yana ƙaro ƙarar rediyonsa. Don kada a ji abin da zai faɗa ya ce, "Kuɗi," yana sake buɗe idanuwansa a kansu. Iyami ma dakatawa ta yi daga buɗe maganin ta kalli Amatu da sauri. Usi ma kallon Amatin yake yi. Zai yi magana ta riga su da cewa, "Duk na san tunani kuke yi daban-daban. Iyami, wallahi tallahi kin san Allah wannan kuɗin ba na wasu ba ne ba na ɗauko. Kawu, aiki aka kore ni saboda na yi kwanaki ban je ba. To shine dama ina wata babbar hajiya mama aiki a salon ɗinmu, shine fa ta ce ita za ta ɗauke ni aiki, za ta buɗe min gurin aiki irin na Firefox mai sassa daban-daban ma, wanda ni ce zan zama manaja a gurin." Amma me?" Iyami ta tambaya da sauri, zuciyarta na ƙin gaskatuwa da zancen nata. "Amma wai sai na shiga training ɗin da za a yi wa manyan ma'aikatansu a can inda ake keɓe na tsawon wata 5 zuwa wata 6." Tsit suka yi a ɗakin duka, kowa na ƙoƙarin fahimtar zancen, sai dai ta yaya? Kallonta Usi yayi da kyau, ya ga ita ma ɗin shi take kallo. Ya ce, "Ama, idan har ci gabanki ne, me kike so yanzu to?" Kallon kawu da Iyami ta yi, shi ma kawun kallonta yake yi. "To wannan kuɗin fa?" Kai tsaye ta ce, "Kuɗin albashi ne aka bani na watannin don ɗaukar nauyin kai kafin mu fito daga training ɗin." Iyami ta kalla ta ce, "Wallahi Iyami, aiki ne zan je yi, ba ƙarya nake yi ba, na rantse miki." Duk shiru suka yi kafin kawu ya ce, "Na ji, duk ku je, zan yi tunani a kai." Miƙewa ta yi ta fito, Usi ya biyo bayanta, suna fitowa ya fara watso mata tambayoyi, ta jasa zuwa ɗakinta da sauri don kar kawu ya ji su. Suka zauna, ta fara yi masa bayanin komai, kai tsaye ya ce, "Wallahi ban amince ba, ina ban amince ba." Kada ku manta masu sauraro, ku.
Ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.